Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan uwa wanda suke biya mu wannan kafa ta Hausa Islamic Social Media. Insha Allah ta'ala, kamar yadda sa makonni guda biyu da su gabata kun kalla shiri na ziyartar makarantu kashi na farko, makarantar Usman bin Affan, an ji karatu daga ɗaliban makarantar Usman bin Affan ɗaya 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 har zuwa ƙarshe, ta farko da ta biyu. Insha Allah ta'ala, da kamar da muka alƙawari, duk mako guda biyu za ku ringa saurara karatuttuka da ziyartar makarantu kala daban-daban. To shi yasa wannan karan mun ziyartar makaranta ta addinin Islam daban da za ku saurari karatu daga cikin ɗalibai kala daban-daban, da ɓangare na Ƙur'ani, ɓangaren sira, tauhidi da ma dai sauransu. Insha Allah rabbal alamin, muna fata Allah ya muna jagoranci da kuma kama mana kamar da wannan makaranta. Insha Allah za mu shiga mu ɗauki karatuttuka na ɗaliban wannan makaranta insha Allah rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه. أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه. أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
متفاخرا حينا بسنة أحمد متناسكا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الله الكريم الذي أرسله إلى الناس ليخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نور. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko wanda ya kamata na faɗa akan tauhidi shine mutum ya san wane ne ubangijin shi. Lalle Ubangiji Allah yana da hanyoyi masu yawa wanda ya ba da domin bayi su bauta mashi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ai ku bauta wa Allah, kada ku ci shirka da shi ko
حينا بنفس هينة. هل كنت جذع النخل فاض حنينه فحنى النبي عليه حتى أسكنه، أو كنت حجرته الشريفة عندما خبتت خشوعا حين
Wannan na daga cikin manya-manyan abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tauhidi, abinda mutum zai fara sani akan tauhidi shine Allah shi.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، أوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخلي الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna so ku mana bayani dangane da na ga kuna ɗaya daga cikin malamai da suke karantar su a makaranta ta Dini Islam ta farko. Muna so ku muna bayani da jan hankali zuwa ga ɗaliban ilimi, musamman ga iyaye na yara, musamman a lokaci da ake ciki na vacance, da kuma irin ƙwazon ɗalibai kuke, da kuma irin fuskantar ƙalubale, da kuma kira da za ku yi zuwa ga ɗaliban ilimi gaba ɗaya insha Allah ta'ala. Sai mun shi da ku malam.
To, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kasancewar ta daga cikin ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa ko nasihantarwa ko faɗakarwa ko in ce ma wa'azantarwa, duka dai gabaki ɗaya ana tare. Gaskiya kun san abu na farko, lokaci yana da tsada. Kuma babu wani abu a duniya wanda ya kai lokaci tsada. Dan kana iya rasa komai a rayuwa, ka iya dawowa ka sake neman hanya don ka same shi, amma ban da lokaci. Idan Allah ya baka lokaci, abu na farko da ya cancanci a ce a gare mu, mu sa a kanmu ko mu ɗora kanmu a kan shi, shine ya za a yi mu ga mun ribaci wannan lokacin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Yanzu mun samu kanmu a lokaci wanda yake mai tsada, lokacin vacance tsawon har wata kusan guda 3 a jere. Na farko kirana zuwa ga uwaye, na biyu zuwa ga su 'ya'yan na uwaye, na uku zuwa ga su malaman nasu, na huɗu zuwa ga magaran da su kuma ba su sa kansu a cikin masu ribata wannan lokacin ba. Musamman ma zuwa vacance, mun tayi vacance garin su Tonton, su ya gwalgwal, su ya gana, su waye, da an tattara an tayi. Ka gane ai, an tayi gidan su waye, an tayi su waye ne. Nasiha zuwa ga su uwaye, ya kamata uwaye ku sani, fursa ce, dama ce Allah ya baku, to ƙoƙari ya kamata ku yi ku dama, Wannan dama da Allah ya baku, dan in baku dama ba za ku shiga damuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ƴaƴanku ne, idan baku ladabtar da su, kuka tarbiyyantar da su, kuma ga dama Allah ya baku, lokaci Allah ya baku na ku yi ƙoƙari ku sa su makarantu. Allah ya hore mana makarantu a ko ina a yanzu. Malaman da ba sa nan ma yanzu duk sun dawo, wanda suke wani guri ma sun dawo, wanda suka ta yi ƙarin karatu ma duk sun dawo. Maimakon ka tura ɗanka ya tattara ya je wani guri ya je sha wani kai, ana ɗan jaraba, ka zo ka dame mu a nan gurin cin ruwa kaza kaza, gara ka turo shi makaranta ya karatu, ya amfane ka, ya amfani addinin shi, ya amfani duniyar shi, ya amfani lahirar shi, gobe kiyama ya zama to sila shiga ka aljanna.
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
Kaga riba ce sosai ga uwaye. Haka shi yaron riba ce a gare shi a rayuwa, dan duk wanda yake karatun addini za ka kalle shi har alakwal din su suke zuwa firemi, za a gani ƙwaƙwalwar ta buɗe, tunanin ya ƙaru, ƙwaƙwalwar ta yi zurfi, kuma daga an zo karatun da za a yi masha Allah ya gane.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Alhali in ya zamana a haka misali, iya zaman jiran hutu ya ƙare, hutun ya ƙare, in ya ƙare bai yi karatun ba, ƙwallon ta saba tana ɗan ɗauka, yanzu sai ta dakule a inda take da, in aka zo ci gaba da karatun ba za ta ƙara buɗewa ba. Amma yanzu karatun ka da addini iya ƙara buɗe ƙwaƙwalwar, ta ƙara sabawa da ɗaukan karatun, ta ƙara sabawa da buɗuwa, yanzu daga an zo da kwaɗe ya ga komi kawai ƙara ce za a yi.
Ya ɗora ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Su kuma gama gari wanda Allah ka musu mafita, subhanallahi, ya kamata a ce su ma suna da dama wanda za su dinga kokarta suna ɗan ribata waɗannan lokutan. A wannan lokutan ana samu hatta wa'azuzzuka iya ƙara ƙaruwa, kaga masallatai yanzu masallatai sun ƙaru, malamai suna ƙaruwa, karatu iya ƙaruwa, musamman a wannan kafafen watsa bayanai da Allah ka cikin sauƙi.
Ƙwarai kuwa. Social social
Kana kwance a ɗakin ka, in a gadon matarka kake zaka iya saurara karatu, in kana cikin mota zaka iya, in kana kasuwa zaka iya saurara, in kana ko ma me kake yi zaka iya ba da dama ka saurara.
ƙwarai kuwa. Kuma ake a ɗaki.
Nasiha ta zuwa ga su kuma malamai, su ma ya kamata a ce ɗan uwana malamai ku ƙara ƙoƙartawa, ku ƙara jajircewa, ku ƙara mai da hankali, ku ƙara ikhlasi a cikin zuciyarku. Wannan yaran da ake kawo muku, iyayenku, ƙannanku, ƴaƴanku, jikokinku, idan kuka tarbiyyantar da su in suka gyaru, kanka ne ka gyara. Kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya ta gaya mana cewa ɗaya mutum ɗaya in ya shirye sanadiyarka ya fi alheri fiye da baka jajayen raƙuma. To kaga in ya shiryu, yanzu yaro ɗaya idan ka karantar da shi, yaro ɗaya in ya karanta iya adadin karatun da ya ladan da ya samu kai makara da shi.
Ƙwarai kuwa.
To kuma in ya karantar da wasu a miliyan nawa zai karanta, lada biliyan nawa zaka samu. Ta iya yiwa yawan karatun ka ba zai saka aljanna ba, amma yawan karatun wanda ya karanta ya zama sanadiyar shiga ka aljanna, in dai har ka yi dan Allah ka tsarkake niyya.
Ƙwarai kuwa.
Kenan abu ne na lokaci da kuma dama, kuma dama ce wallahi in mutum bai ribace ta ba zai nadama da dana sani, zai ji dama yayi, dama yayi. Malamai ku ji tsoron Allah, ku sa kyakkyawan niyya, ku karantar da yara karatu don Allah, kuma karatu ingantacce. Kuma uwayen yara ku ji tsoron Allah, ku dinga dubawa wannan yaran ku ba ku da yancin ku iya karantar da su, kuke kawa malamai to kuma ku ba su haƙƙin su.
A haka ne.
A ba ku haƙƙin ku malamai, ya kamata a ba su haƙƙin su.
Ya gaskiya ne. Haka ne.
Sun kashe lokacin su, su ma mutane ne irin kowa.
Ƙwarai kuwa.
Ya akuluna kama ta'kuluna wa yashrabuna kama tashrabuna wa yatanamuna kama yanamun wa yuridu an yarkabu kullal ashiya yani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Aiwa, yanda suke son rayuwa kowa haka yake son rayuwa, kowa haka ba ne ba, kowa iya son rayuwa, to su ma suna son rayuwa.
Haka. Akid. Ƙwarai kuwa.
Kenan a raya musu rayuwa, su ma sai su gyara muku rayuwa.
Masha Allah.
Ina ba ta mun gane.
Haka ne malam.
Kenan sai an gyara, uwaye sai sun gyara, su yara sai sun gyara, mu ma sai mun gyara.
Ƙwarai.
Yige gyaran uwaye, su kiyaye lokutan zuwan makaranta, kuma in sun je gida a bibiyi karatun yara.
Ƙwarai.
Me kiyaye yara? Su kiyaye lokacin makaranta, in sun zo makaranta su san abin da ya kasu makaranta. Me kiyayen malamai? Malami ya san me zai baka, me zai karantar da kai, kuma ya shigo a lokaci ya baka karatunka.
Masha Allah.
Wanda bai kiyaye waɗannan ba, to kowanne ya ci amana, amana da aka bashi. Manzo Allah iya cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Uwaye yara kiwo Allah ya ba su, mu ma malaman ɗaliban mu Kiwo Allah ya bamu, duk wanda bai kula da kiwon da Allah ya bashi ba, gobe kiyama sai Allah ya tuhume shi, ya tambaye shi. Kenan a taƙaice abin da zan iya faɗa mana kenan. Allah mana jagora, Allah mana albarka gaba ɗaya, Allah ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kaskantar da kafirce kafirai, ya ba mu ikon kiyayewa da kuma ɗabbaka abubuwan da muka sani daidai gwargwado.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، عند سدرة المنتهى.
لالا ولو نثبت أحد ونحبه، بقي التوله ديدنا. هل كنت عزته وكنت شموخه لما باح له المحبة معلنة؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
بسكينة تنساب في نفسي فتبقى مذعنة، ولقوله مع من أحب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تزودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرئاء وأبونا شيخ كبير.
بسكينة تنساب في نفسي فتبقى مذعنة، ولقوله مع من أحب حلاوة فرحت بها.
Su'al tambaya, man rabbuka, wane ne ubangijinka? Jawab amsa, rabbi Allahu allazi khalaqani, ubangiji na shine Allah wanda ya halicce ni, wa rabbani bin ni'mati, kuma ya rene ni da ni'imarsa. Su'al tambaya, bi ayi shay'in ta'rifu rabbak, da wasu alamomi ne kake gane ubangijinka? Jawab amsa, a'rifu rabbi bi alamatin kathira, ina gane ubangiji na da alamomi masu yawa. Minha daga cikin su al-laili wan nahar, da dare da yini, wa shamsu wal qamaru, da rana da wata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam, a matsayin ku na fondatar na wannan makaranta ta addinin Islam ta farko da ta biyu da ta uku duka gaba ɗaya, to shi yasa muke so kuma muna bayani game da wannan makaranta da kuma tsawon shekarunta da kuma malamanta da kuma ƙididdige iya adadin ɗaliban da gare ku da kuma irin natija da kuke samu da kuma ƙalubale da kuke fuskanta da kuma kira za ku yi iyaye da kuma ɗaliban ilimi gaba ɗaya insha Allah ta'ala.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Madrasa din Islam an yi kiriyanta a 1992.
Yau shekara 32 kenan, wanda ta fara a cikin école garin malam, école madrasa garin malam a vacances. Lokacin da l'école za ta fara, muka ƙaura muka koma cikin gidan Alhaji Inkan. Daga nan muna zama na aro. Allah ya kawo wannan wuri wanda aka tambaya mai shi ya bada shi aro, wanda da ƙarshe ya bada shi fi sabilillahi, waƙafi lillahi ta'ala. Wannan makaranta da kuke ganin ta, ta Allah ce kuma ta al'umma ce. Babu wani wanda yake da gadon wannan makaranta, Allah shi yake da gadon kayansa. Mu yau khalifofi ne wanda wata rana za mu gusa mu bar wurin. Ƙarshe gurin su yaranta su gaje ta wata rana. Ni ba ni bane farkon shugaba. Akwai shugaba na farko, Malam Abdulsalam, wanda shekara shi guda ya bari. Daga nan Malam Magaji, shi muka yi aiki da shi shekara 5 ya bari. Yau shekara 26 kuma ni nake jagorancin makarantun nan gaba ɗaya. Wanda daga nan dai ta fara, wanda ƙarshe yau tana da site, wannan shine babba, akwai site deux wanda shine nan baya, akwai site trois wanda ke franco, akwai site quatre wanda ke tawalala. Mazankanin site 1 da site 2 da ke makwabtan juna ne, akwai ɗalibi 300,000 a wurin, maza da mata. Kuma a yau abin alfahari, dukkan malaman da suke karantarwa a makarantar babu wani wanda yake baƙo. Ɗiyan makarantar ne wanda ta rena, yau su ne suke renar ƙannuwansu. Wanda alhamdulillahi an cimma buri da dama. Mu ba mu da wani ƙalubale, aiki na Allah ne, da wuyan shi da daɗin shi duka sakamako ne ake nema a kai. Amma mu natija za mu yi magana a kanta, wadda ita ce muka samu yau. Halin da ake ciki a cikin malaman da yanzu kuka bar su a cikin ajujuwa, akwai wanda suke likitoci ne, in ba su aikin likita za su zo su kama aikin makaranta, a shirye suke da kowane lokaci. Akwai wanda engineer ne, mina petrol, Soraz yake aiki, an baya aiki zai zo nan ya zo kama makaranta. Ga su nan actuellement proviseur ɗin da nake karantarwa a lakwal, wanda a can shine mai gidana, shi kanshi yana cikin ɗalibai na, cikin malaman da suke karantarwa a nan wurin. Muna da malami maza da mata kusan malami 35 a wannan wurin kenan. Kuma alhamdulillahi wannan shine abin da za mu iya muku bayani a taƙaice akan Madrasa Addinin Islam. Da alhamdulillahi burin aihuwa, aikin da kake wata rana wanda ka aihuwa su kama, shine gurin makaranta, malamanta ɗiyanta ne. Shine alhamdulillahi mu mun cimma duk wani gurin da muke fata, sai kuma godiyan Allah da kuma fatan alkhairi mai yawa. Wanda kuma gaskiya ne, wannan aiki mun fara shi tun tashin farko cikin ƙaramcin hali, cikin rashin wadata, da ƙarfin zuciya da ƙarfin Allah. Allah ya yassare mana har a yau muka kawo ga wannan matsayi, wanda a da sai sati ya yi a bamu dala 35. Ranar Laraba shine kuɗin da za a bamu matsayin malamai masu kamawa. Daga nan har ya kai matsayin in wata ya yi za a bamu dala 300 300, ba kai jika biyu da rabi rabi. Alhamdulillahi, wanda a yau duk malaman da suke karantarwa nan kowa ya sani akwai ɗan abin da ake bashi a duk wata, ba biya ba, na sabuli da na dai ɗan abin da mutum zai karya wasu lokaci wasu lokaci. Alhamdulillahi makaranta ta gode kuma ta ƙara wa Allah godiya. Wanda alhamdulillah tun ba mu da aure muke aikin nan, har muka yi aure, yau ɗiyanmu da muka haihuwa a cikinmu Suna ɗaya daga cikin malaman da suke kamawa makarantar. To alhamdulillah abu yayi. Kuma mun gode, komi mun samu albarkar makaranta. Mun je hajji, mun koma hajji, muna da motoci, wanda kuma ni'imar makaranta ce, ba wani abu ba ne ba. Kuma daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana, wanda yake ahalin abu shi ya kamata ya kowa sanin darajar abu. Saboda haka sanin kimar da darajar yasa wani lokaci na musamman da aka zo biki na makaranta, kamar yadda wani bawan Allah wanda yake da wannan hilin ya ce ya ba makaranta wannan hili, ba malam bai ba, Allah ya ba, na makaranta ne. Kenan wannan kuma muka je gaban jujeji da kanshi aka yi takarda, wanda ita ce takarda ta mallakar hilin makaranta wannan wanda take ciki. Wancan na baya shi ma mai shi ya yi takarda ta alƙali Alhaji Lawan, Allah ya ƙarshe ta rahama, shi ma ya ba da shi ga Allah. Wannan ga shi nan parcel ne guda 12, hili ne guda 12, wanda gashi wannan waƙafi ne na Allah, wanda Malam Laminu Alhaji Ahmadu, ma'ana ni da abin da Allah ya mallaka min da dukiyata na saye shi, ni ma na ba da shi waƙafi ga Allah, ko bayan rayuwata baya cikin abin da yake dukiyar da zan bar wa bayata. Nan shine takarda na yi shaida, na riga na sa hannu, wannan ba na ba ne ba, kuma gashi takardar ma an sa waƙafi. Sannan nan wani bawan Allah shi ma wacce makaranta ta Franco, gashi nan waƙafi ne an rubuta. Wannan envelope gaba ɗaya waƙafi ne lillahi ta'ala, tabi'u li madrasa din islam bi furu'iha jami'an. Wannan makarantar da wannan da sauran leshikan duka nata ne. Munan ajiya ce muke yi, wanda ya zo ko bayan mu shi ma ya gani, da fatan mu in dai da rayuwa kiyama bata tashi ba, wata Allah gwada mana ko da muna cikin ƙasa, jikokinmu da jikokin jikokinmu su amfana da wannan aiki. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
محمد متناسكا حينا بنفس هينة. هل كنت جذع النخل فاض حنينه فحنى النبي عليه حتى أسكنه، أو كنت حجرة.
Game da muka yi alƙawarin cewa duk mako guda biyu za mu kawo muku makarantu kala daban-daban. Na wannan karan, kamar da muka ga karatu na waccan makaranta ta Sit ta Din Islam, haka zalika kuka saurari karatu da bayanai kala daban-daban na makaranta ta Sit Day ta Din Islam. Kuma haka zalika za ku sake jin karatu a wannan makaranta, kasance makaranta guda uku ce. Yana akwai ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku. Za ku sake jin wani sabon karatu da gurin ɗalibai da kuma irin ƙwazon da suke na fama da malamai da suke yi wajen ba wa yaran yara ilimi mai amfani ƙwarai da gaske. Idan insha Allah ta'ala za ku ji bayanai da hadisai da asira da ma dai abin da ya shafi karatun Alƙur'ani da ma kuma abubuwa kala daban-daban na wannan makaranta. Wannan shine. Assalamu alaikum.
أو فرحة الأنصار عند قدومه أو
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna so ku muna bayani dangane da wannan makaranta ta Din Islam ta uku.
Da kuma Muhammad da kuke share ɗalibai, da kuma irin taɗawur da kuke samu, mana ci gaba da kuke samu na ɗalibai, da kuma ƙalubalen da kuke fuskanta daga yara kuma har zuwa uwayen yara, musamman lokacin da ake ciki na bakans, da irin karatun da ake samu na ɗalibai ilimi. Insha Allah ta'ala muna so.
To alhamdulillah, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da ya kamu irin wannan rana da za mu yi bayani game da abin da ya shahi tahiyar makaranta, wanda yake reshe ne na uku daga cikin makarantunmu wanda ake ta wannan ƙoƙari, wanda ana ta ijtihadi, ɗan uwa da sauran wanda suke kamawa, ana ta tahiya har Allah ya kama wannan guri, shine na uku a nan Tawalala.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم، فستبصر ويبصرون.
Alhamdulillah, guri ne wanda a yanzu dai akalla kusan tsawon shekara wannan ta biyu muke ciki. Sannan muna da kusan adadin yaro kusan 200 zuwa da 50 zuwa da 60 a kaɗan dai, duk da banmu da lissahi gaba ɗaya akan yaran, tun da kullum ana samun ƙari da kuma sabbin ɗalibai da suke shigowa. To alhamdulillah, kenan wajen abin da ya shahi karatu, alhamdulillah, bakin gwalgwado sauran malamai suna kamawa, ana yi bakin gwalgwado, bakin iya abin da Allah ya sa ya sauƙaƙa. Sannan game da ƙalubale na makaranta, wannan ba wai nan ba ne kaɗai, duka sauran makarantu irin wannan ƙalubale ana fuskanta, sai dai na wani ya hi na wani. Wannan muna kira ne ga uwaye da su yi ƙoƙari bakin gwalgwadon abin da Allah ya ɗora musu, su yi ƙoƙari su kiyaye, domin Allah zai tambaye su. Kenan wannan shine abin da zan ɗan takaita game da abin da ya shahi tahiyar makaranta. To babu lai, salamu alaikum.
ولقد جئناهم بكتاب وفصلناه على علم هدى، فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله، يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق، قد جاءت رسل ربنا بالحق، فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل؟ قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
محمد
المختار وسيد الأطهار، فهذه الحدود
لطيفة وجيزة
في شيعة المطهر شريعنا بما شرع كتبتها ببشرى
بيننا على
فالله ربي أسأل اسمعوا عني أسمع الشريفة وليدة وكيفة وجاء في القرآن عن الإله اسمان
أشعرها
محمد، وجاء إلى العمل، وجاء في السهام الآخر والماء والعاقب المخلي بما لنا نستغفر ومولد
رسولي وافق
أمل فيه في مكة المكرمة بأسوة المعظمة
عبد الله
القرشي
نسب
تقبلت بنسب موت والد موضوع الزكية حليمة السعدية السبيل وخير الزكي إنا قد في لسان ونجم نبينا ولم الأنبياء وبينما وهو سبيل والضيف إذا هو
لبعد يا ترى هو بالملك فشق صدره السيف أخرج منه
أخرج قلبي بزمزم الطهر
وقادها نقاه
وقالوا بحكمة الأشعر وتعليمة الكبر لكل كفل كرامة وكلهم قد نقل محمد قد قتل وإلى أهل أكبر بما رأى وما جرى انفعلت عظيمة العظيمة
حليمة أفر بما رأى من أهل الرجال
لأمي وهي ودخل المدينة وأمي أمينة إلى بني النجار أقوال المختار أقوال من النسب لأم عبد المطلب طريق عودة بلدي وبلدة البكاء في قرية الأبوة فاتحة كلمات أم كلمات يقيم كفره وهم عجز عبد المطلب عجب.
النجار تقوى النسب أو تكلم قد.
أحد الذي بها بأقدام النبي اللينة واهتز إجلالا ولو نثبت أحد ونحبه بقي التوله ديدنه. هل كنت عزته وكنت شموخه لما باح له المحبة معلنة، أو فرحة الأنصار عند قدومه، أو فخر طيبة أن راها موطنة، أو كنت أنت شجا المدينة بعدما مات النبي.